Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mai addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a wannan fili na musamman inda muke gayyato shugabanni da muhimman mutane domin yi ma al'umma bayani akan abubuwan da ya shafe su da al'amuran yau da kullum. To, a yau tare da ni ina tare da ɗaya daga cikin shugabannin wannan jiha, watan tsohon mataimakin gwamnan jiha kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na yaƙi da COVID-19, wato ciwon mashaƙo na wannan jiha, wato mai girma Alhaji Ibrahim Wakkala Liman, sarkin malaman Gusau. Mai girma, muna yi ma barka da zuwa da wannan hili.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Ibrahim Garba Tunau. Ranka yaɗe, kusan wanga lokaci ya kasance lokacin sallah. Wane jawabin barka da sallah za ka wa jama'a na wannan jihar, ranka yaɗe?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين. Da farko dai ina fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine abin godiya wanda ya raya mu, ya sanya mu al'umma musulmi, ya kawo mu lokaci na watan Ramadan, kuma ya jarabce mu da irin wannan ciwo na coronavirus, ya jarabce mu da jarabawar da ko ga mafalki ba mu yi tunanin irin ta ba, wanda za a cewar ba a fita, a zauna wuri guda, ba a haɗuwa da jama'a, ba ami ba ami, duniya gaba ɗaya ta tsaya cik. Wannan jarabawa ce daga Allah. To amma muna godiya ga Allah da ya ba mu imani, da imanin mu bai girgiza ba, mun dogara gare shi, mun ɗauka daga gare shi abubuwa ke tasowa, kuma gare shi ake komawa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Abin da zan iya ce ma al'umma na farko, ina musu barka da ganin watan Ramadan ya zo duk da jarabawoyin da ya zo tare da su. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, gashi ana ta ibadar Ramadan wanda ya kasance cewa har goman ƙarshe ana ta tsammanin Lailatul Qadri. Masu ƙoƙari na yi wajen taimaka ma al'umma, wasu na yi, masu ciyarwa suna yi, masu yawan ibada na yi, masu karatun Ƙur'ani suna yi, duk da cewa da yawa daga cikin al'umma sun so su yi itikafi ba su samu damar yi ba. Da yawa daga cikin al'umma sun so su yi sallolin tahajjud ba su samu damar yi ba. Da yawa daga cikin al'umma sun so a ce suna tarawihi da wasu abubuwa ba su samu damar yi ba. Sai dai bisharar mu gare su ita ce hadithin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya saba ma kanshi da yin wani abu, idan lalurar rashin yi ta shi ta sa so, Allah zai ba shi lada kamar yayi wannan abun. Saboda haka muna kyakkyawan zato ga Allah, waɗanda suka saba yin itikafi wanda ba su samu damar yi ba, Allah zai ba su ladan yin itikafin su. Wanda suka saba yin tarawihi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su ladan yi. Wanda suka saba yin tahajjud, Allah zai ba su damar kamar sun yi. Waɗanda suka saba haɗuwa sauraron tafsiri, muna kyakkyawan zato ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada kamar suna haɗuwa ne suna karatun Qur'ani, suna sauraron tafsiri ɗin nan. Saboda haka muna ma al'umma maraba da zuwan watan Ramadan, ko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yau gashi har ana maganar sallah. Allah ya karɓi dukkan ibadodinmu. Gwamnatoci da 'yan siyasa da masu hali da manyan masu kuɗi da suka tattaimaka ma al'umma cikin wannan watan Ramadan, dukkan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa an yi don Allah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada ga dukkan ayyukan da aka yi na alkhairi. Wanda suka rasu a cikin wannan wata na Ramadan, manyan malamai ne, manyan al'umma ne, talakawa ne, ga baki ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma kowa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Na'am.
Ranka yaɗe, in muka duba kamar shigowa 2020 ke da wuya, sai wannan matsala ta coronavirus ta ɓullo kai. So a matsayinka na shugaban kwamitin wayar da kan jama'a na rage raɗaɗin matsalolin da a tattare da wannan cuta ɗin a jihar Zamfara, Wace irin gudunmawa kwamiti ɗinka ya bayas wajen yaƙi da cutar coronavirus?
To, abin da zan iya cewa na farko, ba 2020 ba, 2019, shi yasa ma ake ce mata COVID-19. Ta fara daga Wuhan ta China tun a watan 2019 ta fara yaɗuwa, inda ta shiga irin su Iran, daga nan ta watsu su Spain da sauran wasu wurare har zuwa ƙasashen America da sauransu. Yanzu gashi tun muna jin ta nesa ta shigo Afirka, ta shigo Najeriya daga Lagos, har gashi ta faɗo mana cikin Zamfara. Gashi ana magana cikin garuruwa daban-daban, har ta kai ga cewa yanzu jihar mu ta Zamfara ana magana wajen mutum 70 da wani abu sun kamu da irin wannan ciwo din. Daga ciki har an ce wasu mutum biyar sun rasu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mu musulmin da suka rasu saboda wannan cuta din, waɗanda kuma suke da cutar kuma Allah ya ba su lafiya, wanda su kamu ba kuma Allah subhanahu ta'ala ya tsare su. A lokacin da wannan cuta ta fara yaɗuwa, hayaniya ta yawa ga duniya. Abubuwa suna ta faruwa, wanda daga nan ne Najeriya ma aka fara ɗaukar matakai. Shugaban ƙasa ya kira gwamnoni, aka fara maganganu, ana ta yada wayar da kai da cewa a shirya kafa ta faɗo Najeriya. Ana cikin haka kwatsam sai muka ji ga ɗan Italy ya kamu a Lagos. Daga nan ne abun ya fara tayar da hankalin jama'a. Gwamnoni ma hankalin su ya tashi, ana cewa a zama cikin shiri, a samu wurare wanda yake an ba da umarni ga jihohi kowace su tanadi wuraren da za a ce ma wurin isolation ko quarantine, inda za a riƙa aje mutane wanda ake zato ko kuma waɗanda aka ganin sun kamu. Nan ma a gwamnan jihar Zamfara ya fara yin wannan abubuwa ɗin. Daga nan kuma sai aka ga al'amurra suna ta canzawa ga duniya baki ɗayanta. Airport airport ana ta rufe ta, duniya tana ta rushewa, babu yawon duniya, babu fita a waje, fetur na sabka ƙasa, tattalin arziki yana taɓuwa. Ana tsoron cewa kar a zo lokacin da ba a iya ma albashi, ba a iya taimakon juna. Ana ganin cewa naira tana faɗuwa, dala na tashi, abubuwa daban-daban na tattalin arziki ma ya fara shahuwarsu. Wannan ya sanya cewa wani lokaci Allah cikin ikonsa, muna tare da waɗansu 'yan uwa muka ce ya kamata ƙarfafa ma gwamnatinmu da gwamnanmu da al'ummarmu, ba su shawarwari mana. Alhamdulillah, mun ba mai girma gwamnan shawara akan cewa waɗannan abubuwa da ke faruwa na corona ga tun muna jin su nesa, ga suna ta matsowa sun shigo Najeriya. Ya kamata ƙoƙarin da ka kai ta yi, mun gani kaji kana ta ganin cewar a samu kayan aiki ga asibitota, to amma wannan bai isa ba. Kai ma ya kamata ka yi kwamiti, ka yi kwamitota guda biyu. Ka yi kwamiti na farko wanda zai yi magana corona ita kanta, ya za a shirya mata in har ta zo, ya za a hana ta zuwan ma in an hange ta. Ya kasance cewar kwamiti ne wanda zai kula da yadda za a samar da asibitin da kayan aikinsu, da in an samu mai ita ya za a tsare shi, ya za a bashi magani, ya za a bashi abinci, ya za a samar da likitocin da duk abin da ake buƙata game da irin waɗannan abubuwan, hana shigowarta, in ta shigon kuma magance ta. Sannan kuma kai kwamiti na biyu, tunda mun ga hayaniyar ga take, ka wani kwamiti na biyu wanda zai kula da tattalin arziki da wannan matsala ta corona za ta iya kawo maka, wanda ya kasance cewar in har an samu matsala fetur ya yi ƙasa, abinda ake samu a Abuja wajen park meeting ya yi ƙasa, ya za ka magance shi, ya za ka tabbatar da cewa ma'aikatanka albashinsu bai tsaya ba, gwamnatinka ba ta dakata ba daga abin da take yi na taimakon al'umma na ko ayyuka ne ko menene da sauran mai kama da wannan. Alhamdulillahi, gaskiya ko da yaushe adalci babba shine cewa ka yabi mutum inda ya cancanci yabo. Ina yaba mu Matawalle nan ya cancanci yabo wajen amsa shawara. Nan take karɓi wannan shawara, ya yi kwamitota guda biyu. Kwamiti na farko da ya shahi corona ita kanta, ciwo ɗin kar ya shigo, in ya shigo a magance shi, ya za a magance abubuwan matsalolin corona gabaki ɗayanta. Ya yi shi ya sa shi ƙarƙashin jagorancin mai girma kakakin majalisar dokoki, shine speaker. Sannan kwamiti na biyu ya yi shi ƙarƙashin jagorancin mai girma deputy gwamna, His Excellency Mahadi Aliyu Muhammad, wanda shi kuma kwamiti ne da zai kula da tattalin arzikin jihar Zamfara, abinda take samu yake shigo mata, da kuma magance matsalar da za a iya samu idan har an samu matsalar kuɗin sun ragu. Ya za a yi a dakatar da abin da ke iya dakatuwa, ya za a gyara bajet tattalin arziki ko kuma kasafin kuɗi na shekara da aka yi shi, za a yi kaza, za a yi kaza, me ya kamata a dakatar ko me ya kamata a yi. Waɗannan Kwamitota guda biyu da mai girma gwamna ya yi, Allah cikin ikonsa sai ni ji suna na fito cikin ɗaya wanda zai kula da tattalin arziki da abin da ya shahi kuɗaɗe da kasafin kuɗi, wato economic impact, wato abin da zai iya taɓuwar al'umma ga tattalin arzikinsu saboda wannan cuta ta coronavirus. Shine kwamitin da mai girma mataimakin gwamna yake shugaba. To wannan kwamiti ɗin mun zauna zama ɗaya biyu, nan ne aka yi shawarar cewa ya kamata kuma a raba shi a wasu ƙananan kwamitota. Daga ciki shine aka wani kwamiti ƙarami na wayar da kan al'umma da bayani ga jama'a, wanda aka sa ni jagorancin wannan ɗan ƙaramin kwamiti ɗin ƙarƙashin babban kwamiti, wanda shine abin da muka fara muna ta bayanona da kuma kira ga masu hali su taimaka ma marasa hali, waɗanda za su iya ba da gudunmuwa ga gwamnati su bayar, waɗanda za su iya taimaka ma makwabtansu da na kusa gare su ga cewa sun yi. Alhamdulillahi, wannan shine ake cikin yi. A kwatsam sai ga Ramadan ya zo. Ramadan na shirin shigowa kuma sai mai girma gwamna Matawalle, wata rana ban iya mantawa, da asuba ƙarfe 4 da minti 17 ya buga mini waya, yana cewa ga Ramadan tahi, an kama shi fayilola na maganar ciyarwa da ake ma'aikatar addini da kuma protocol, gudunmuwar da suke bayarwa wurare daban-daban, da kuma ma'aikatar zakka, abin da suke ma marayu. Wannan shekarar ce ta farko, yana neman shawarar da zan bashi kan wannan. Sai ni ce, mai girma gwamna, shawarar da zan kara maka da ita, ba ka ce ka yi, ba ka ce ka bani in diba maka in baka shawara ba. A'a, kayan ɗan ƙaramin kwamiti waɗannan da abin ya shafa su zo, sai a zauna, sai a dibi tattalin arzikin da ake ciki yanzu da kuma al'umma buƙatar su ga yanzu, sai mu kasance cewa mu baka shawara a gabaki ɗaya collectively wadda za ka yi aiki da ita. Ya ce ita kuma ya yarda da wannan. Wannan ya sa cewa sai wani kwamiti da sani jagoranci, daga ciki akwai kwamishinan lamuran addini saboda abin da ya ciyarwa da sauransu, akwai kuma shugaban hukumar zakka saboda abin da shahi tallafa marayu, akwai kuma DG na protocol kan abin da ya shahi tallafa ma al'umma da gwamnati kan yi na 'yan siyasa da sauransu. So mun zauna da wannan kwamiti da waɗansu, aka yanka, aka dibi abubuwan nan. Na samu gwamnati, to mun zauna, kowa ya ba da bayanin shi. Ina da shawarorin da muke son mu ba kamar girma gwamna. Duk yadda kake jin cewa kuɗi sun yi yawa, ka ruhe idanunka, ka ƙarfafa, ka tabbatar da cewa ka yi, saboda yanzu al'umma abin da suke buƙata shine gudunmuwa, shine taimako, shine tallafi, shine su ga sun samu abin da za su ci, ba gine-gine ko wani abu mai kama da wannan ba. Saboda haka ko da za ka dakatar da wani abu ne, kaga kayi wallahi. Kuma ya ce man ya karɓi wannan shawara ɗin. Muka ce ma'aikatar addini ta kawo rubuce za ta yi ciyarwa a wurare senta senta 140. To ni ga shawarar da muke son mu baka, ka ƙara buɗawa fiye da haka, saboda ba Gusau ɗai ba ne, duk jihar Zamfara. Ga yanzu wannan koronar da ake ciki, wani na nan direban mota ne, motar ma ba tashi ba ce, sai ya ja mota ya tai Kano sannan ya samu abin da zai ci, sannan ya ba mai mota shi ma abin da zai ci da iyalansa. To yanzu an ce ba a shiga Kano, kaga kenan shi ba abin da za a ci. Wani na nan sai ya fita waje ya yi hoskare ko ya yi shushaina ko ya yi wasu abubuwa ko hoshin duci ko ya yi lebaranci sannan zai samu wanda zai ci. To shi ma gashi ana cewa ba a yin wasu abubuwa da dama. Ya kamata ka ji cewa za a yi yin komai. Ya ce kamar me? Nan take muka yi lissafi da shi, sai ya koma santa makon 140 aka koma cewa za a yi santa 880 da ƙari ma. Sannan ce mashi na biyu, ma'aikata da yawa waɗansu ta hanyar ma'aikacin gwamnati mai ɗan albashi suke samun abin da za su ci. Kuma wani ma'aikaci komi kima komi yadda yake, in dai ya samu ɗan albashin nan, nan ne zai samu abin da zai ciyar da iyalansa da 'yan uwan shi. To su ma kai wani abin da za a watsa gare su. Komi rowar mutum da sai ya kai gidan shi, kakkace kuɗi za ka ba su, ba su wani abinci. Ya ce to su ma a zauna da 'yan Labour Congress, NLC, a gayar za a samar ma ma'aikata abinci, a rage farashin shi gare su, kuma a watsa musu da ba su sanin ba su jin masu biya, ta da kowa zai iya samu abin da zai ci, ba za a samu mai tsuwa ba a cikin watan Ramadan. To alhamdulillahi, shi ma muka yi da 'yan Labour, aka kawo mai kuma ya approving, ya ce a ji.
Na zakat akwai marayu 40,000 da an ka ciyar kuma an ka suturtar da su bara, aka sake kawo su bana. Ni ce mishi to da akwai lokaci, tun da yanzu ga Ramadan ɗin ya riga ya kama, da mun so mu ce a ƙara faɗaɗa shi, amma waɗanga abubuwan in kai su zai magance wannan, sai a haƙi baɗi, amma su waɗanga 40,000 ɗin a ba da dama a je a ci gaba da yi masu. Ya ce kuma ya yarda su ma a je a ci gaba da wannan. Alhamdulillahi, ya ba da umarni, memos ɗinsu aka kai mai, ya ba da approval, ya sa waɗanda za su kawo musu abinci da kaya da sutura duk an kai ta kawowa. Su kuma 'yan lebo an ka ce su samo waɗanda sun ka aminta da su ma su kawo musu shinkafar da menene a ba ma'aikata kowa, sannan a su biya cikin wata 4, a rage ma kowane buhu 5,000, sannan kuma kar a sa watan farko. Duk wannan aka yi masu wannan, kuma yana da cikakken bayani, ina nan ina biyar abubuwan daban-daban yadda suke gudana, kuma abubuwa na nan na ta gudana. Alhamdulillah, bayan mun bashi wannan shawarar kuma sai ya sake wani kwamiti na sa ido na ganin an samu nasarar tafiyar da wannan aiki din, wanda kuma ya bani shugabanci wannan kwamiti. Kuma alhamdulillahi mun sanya ido din, muna ganin gwargwado duk da matsalolin da aka samu a ce kwanakin farko ba a samu aka fara ciyarwar ba, saboda masu kawo abinci an rufe hanyar Kano, an rufe ta Legas, abubuwa daban-daban dai, kowa ya ga halin da ake ciki. Kuma muna godiya ga Allah, muna kuma godiya ga al'ummar suka samu fahimtar mu akan wannan cewar matsalolin da aka samu an fara abin ƙurarren lokaci sheka wannan abubuwa din. Alhamdulillahi, ciyarwar ana nana ta yi da duk muka je wata matsala mun sa wakilai ko ina, an yi kwamitota na kowace karamar hukuma, sannan mun sanya masu sa ido daga cikin babban kwamitin da aka yi su sanya ido su ga cewa an yi wannan. Duk waɗannan abubuwa ɗin sun samo asali ne dai daga wancan kwamitin na farko na mataimakin gwamna a dibi tattalin arziki na al'umma, yadda za a tallafa ma al'umma kan wannan corona ta zo ta sake karya wasu abubuwa na al'umma gabaki ɗayansu. Alhamdulillahi, yau gashi muna maganar baka ji al'umma sun kasa abin da za su ci ko za su sha ba. Alhamdulillah.
Masha Allah. To ranka yadda kwamiti irin wannan naka wanda ake heading bai rasa fuskantar wasu ƙalubalanta a wajen gudanar da ayyukansa, ko waɗanne irin ƙalubalanta kuke fuskanta?
To tabbas ko menene aka ce za a yi sai ya samu nasarori, sai ya samu ƙalubale. Wala Allah babban ƙalubale a kasa fahimta menene a aikinka, ko kuma menene ya kamata ka yi, ko kuma a kasa fahimta menene manufa ita kanta. Alhamdulillahi, wannan kuma bai hana aikin ba, kuma bai hana kaɗan kaɗan wanda bai fahimta ba ana jawo hankali ne, ko kuma ma ba a jawo hankalin shi da kanshi ya gano, oh, ashe ga abin da manufar yadda take, a taimakon al'umma ne kuma taimakon shi ne shi kan shi. To alhamdulillahi, kuma gaskiya an magance waɗannan abubuwa da walalla ƙalubale kuma babba na biyu shine cewa halin da aka shiga ciki na coronavirus, yadda muke da kullum mu cakuɗe da jama'a, mu haɗu mu yi ta mitin mu shiga, yanzu ko ba a damar a yi wannan. Sai kuma ko kwamiti ɗin wani lokaci sai dai a yi tattaunawa ta online, ta wayoyi ko ta conference ɗai za a iya yin mitin a kai, saboda ga shawarwari na hana yawan haɗuwa da cakuɗewa. Wannan shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne da aka yi ta samu a kai, amma duk wannan bai hana gaskiya ayyuka suka tafi ba akan wannan, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To ranka yadda wajen gudanar da aiki irin wannan, al'umma ba su rasa bai da gudunmawa don tabbatar da nasarar wannan aiki din. Ranka yadda, ko za mu san irin gudunmawar da al'umma wannan jiha suka bayar domin samun nasarar wannan aiki?
Gaskiya wajibi ne, kamar nake ta cewa, mu yaba ma al'ummar jihar Zamfara fahimtar juna da akwai, da ƙarfafa da akwai, da son juna da akwai, da kuma goyon bayan shiraruwan gwamnati da suke ta nunawa a kodayaushe. Saboda da aka yi kira ga cewar al'umma su taimaka wajen ganin wannan yaƙi da coronavirus, ga duk gwamnatoci tun daga gwamnatin tarayya da jihohi suna yin asusu ko kuma wani abin nan na kawo tallafi. To gaskiya mutane sun karɓa kira gwargwado, an ta karɓa kira, kuma nan take da aka yi wannan Duk wanda suka ba da gudunmuwa, muka ce abin da muke ba da shawara a ba da shi ga wannan kwamiti na su speaker, tun da shi ne wanda ya fara fitowa yana ta kai da kawo, ya kasance cewa suna tarawa, daga baya a kawo ga gwamna sai ba da shawara a kai. Waɗansu kuma sun kawo, duk wanda ya kawo daga nesa, shi kuma mai girma mataimakin gwamna ya tarba, ya karɓa, ya yi godiya a madadin gwamnati da gwamna, ya sanar da mai girma gwamna. Zai yi wuya yanzu ni gare ni in faɗa maka irin adadin abin da aka samu, amma tabbas wannan gudunmuwa da aka ta bayarwa, an samu wanda suka ba da shinkafa, suka ba da gero, suka ba da masara, wasu spaghetti, wasu indomie, wasu suga, wasu kuɗaɗe. Duk an ta samun waɗannan ɗin gwargwado, da wasu makwai an ta samu, mutane daban-daban sun ta bayarwa, wanda ke na da wayan faɗi yanzu adadin abin da aka samu, sai dai su kwamitin da ke kula da wannan su za su iya ba da bayanin wannan.
Haka. To ranka yaɗe, wani tsari kuka fito da shi wajen tabbatar da misali kun wayar da kan jama'a ko wani lungu da saƙo na wannan jiha akan wagga matsala ta coronavirus?
To alhamdulillahi, kamar da nace an yi kwamiti tun farko guda biyu, da kwamitin speaker da na deputy gwamna. Kwamitin speaker su ne muka ce su yi yaƙi da coronavirus ɗin, da wayar da kai akan coronavirus ɗin, da jawo hankalin jama'a kan waɗannan abubuwan, da abubuwan da ke daƙile ta, da maganinta, da wanda ta kama ya kamata ya yi, ya alamomi suke yan an ga wanda ya yi, in wanda ya kama wani irin taimako za a yi mashi. To wannan kwamiti din na deputy gwamna ba na speaker, gaskiya suna nan suna ƙoƙarin su, suna ta ƙoƙarin wayar da kai ko da yaushe. Tun farkon abun ma kamin ya tsauri, za ka gansu a boda, za ka gansu a kasuwa, a tasha da wurare daban-daban suna yi, kuma za ka ji suna shirarwa talabijin ne, rediyo, suna ta wayar da kan jama'a. Amma kwamitin mu na deputy gwamna abin da ya shafi tattalin arziki ne. Saboda haka ya ciwon ka shigowa ya mi, ba don ba mu sani ba, ba don ba mu wayar da kai ba, ba don ba a yi haɗin gwiwa ba, amma shi kwamitin speaker shi cancanta ya ba da cikakken bayani irin wayar da kan jama'a da suka yi, irin ƙoƙarin da suke yi wajen shiga lungu-lungu, sako-sako, da raba irin wannan hand sanitizer da sabulu da su kai ta yi, da ganin cewa an tsare dokokin shigowa. Lokacin da kuma aka rufe boda-boda, su ne ka zuwa bakin boda su tabbatar da cewa ba a shigowa, an ga an magance waɗannan abubuwa. Da matsalolin da aka yi ta samu na a ce wasu sun kwaso almajirai sun kawo su jihar su, wanda wasu gwamnoni sun kai ta yi, ba don mu muna goyon bayan irin wannan abun ba. To wannan kwamiti na speaker su ne za su amshe su, su tsaya su ga lafiyar su a inda za a je su, a auna su, a tabbatar da ba su da wannan koronar, domin a kai su wajen uwayensu. Waɗannan shine abubuwan da wancan kwamiti yake ta yi.
To ranka yaɗe, ko akwai ƙarin bayani akan nasarorin duka waɗannan kwamitota ɗin a wannan jiha ɗin?
Wato gaskiya, kamar yadda nace, duka bori guda ake watsahi da kowane kwamiti dai ne abin da ake so kishin mu Zamfara da Zamfarawa. Saboda haka waɗannan kwamitotan gabaki ɗaya da yaƙin da suka yi ta yi da tashi tsayen da suka yi, dole ne ya kasance cewar mu jinjina ma kowa ga irin ƙoƙarin da ya kai, tun daga shi kanshi mai girma gwamna, irin yadda nan take an ba shawara ya kwamiti ɗin ya kwamiti, aka zo aka ce a gyara, a tanadi asibiti, aka je aka diba ta kasuwar daji, aka ce ta yi waje kuma sannan akwai lalacewa. Nan take aka samu ta Damba, aka je aka gyara ta, an ka ga cewa kuma bata isa ba, an ka zo cikin asibitin Yariman Bakura kuma aka gyara wani ɓangare guda, aka je FMC aka samu wani ɓangare guda. Wannan duka nasarori ne da an ka samu an ka ce. Sannan kuma an ka dawo, girma gwamna ya ta ba da umarni ya sau gwamnati sau kayayyaki wanda likitoci ke buƙata, na daga gadaje, na daga magunguna, na daga abubuwan awo. Ya ta kai ga har an zo yanzu a jihar Zamfara an yi abun ɗaukar samfur na gwajin coronavirus, wanda duk Najeriya ana ganin cewa ba a samu wanda aka yi irin wannan ba. Wannan duk ƙoƙari ne da ya kamata a jinjina mashi, a jinjina musu ga irin wannan ƙoƙari da suka yi. Haka kuma gaskiya likitocinmu abun jinjinawa ne.
Wanda yake har ina jin wasu daga dama daga cikin likitocin shidda ko fiye da haka sun ma kamu da wannan ciwon coronavirus saboda irin ƙoƙarin da suka yi. Wajibi ne a jinjina ma likitoci da masu aikin asibiti, tun daga doctors, nurse, lebarorinsu, hatta masu shara da masu ganin an kula da wannan abubuwa ɗin. Gaskiya su ma sun yi iyaka ƙoƙarin su. Ba su ba, hatta waɗanda sun ka kamu da coronavirus ɗin ma, tsakani da Allah ni ina jinjina musu, saboda na ta magana da su ga irin haɗin kan da sun ka bayar. Wasu su suka ce a zo a auna su, suna ganin suna da alamomi, da kuma aka ga cewa sun kamu da ita kuma sun ka yarda. Daga cikinsu akwai manya waɗanda yake wasu su Abuja suke aiki, waɗansu su manyan mutane ne, waɗansu su CBN ma suka aiki. Duk aka tattara su aka aje su a wuri guda, kuma suka yarda suka zauna ɗin ana kulawa da su ɗin, kuma suna haɗa kai wasu wasu da ƙarfafa mu juna. To gaskiya waɗannan abun su ma yabawa ne. Ko shekaran jiya wasu su sun bugo mini, na san mun ta maganganu da su, mu buga musu, mu ƙarfafa musu, su bugo mana in suna da koke ko korafi ko kuma sun ji wani abun da ba su yarda da shi ba a kai, dumun kai ta maganganu da su. To shekaran jiya wasu sun bugo mani suna godiya akan irin ƙoƙarin da an kai ta yi game da su, waɗanda an sallame su har sun warke wajen su 30 da wani abu, sun koma gidaddajinsu suna godiya akan irin wannan ƙoƙarin da suka yi. Kuma gaskiyar lamari, idan za mu faɗa ma kawuna mu gaskiya, Najeriya ga baki ɗayanta tana buƙatar gyara, ba jihar Zamfara kawai ba. Ya kamata kasance cewar gwamnatin tarayya a samu tsari kyakkyawa wanda za a ƙara haɗin gwiwa tsakaninta da gwamnatocin jiha. Misalin da zan iya baka, coronavirus ɗin ga ta shigo jihar Zamfara, na farkon da fara aka cewa ga mai coronavirus, gwamnatin jihar Zamfara da kwamitin gwamnatin jihar Zamfara ba ta san wa ya ɗauki sample ɗinta ba, wata mace da aka ce ta dawo daga Lagos. Kawai an dai bugo musu waya daga NCDC take ta Abuja kan cewa ga wata mata positive ce ta coronavirus, wa ya ɗauki sample ɗinta, ina an ka kai shi, ya an kai, saka ce tana wuri kaza, za ta bugo muku waya, ga kuma lambar ta. So wannan ya nuna babu wani dogon haɗin kai kenan a tsakani akan wannan. Haka kuma yanzu in ka zo ka ga gudunmuwar da gwamnatin tarayya take cewa ta bayar, tun daga na ciyar da yara 'yan firamare da aka ce suna gidajensu, tun daga ba da kayan abinci da ake cewa jihohi a yi, za ka iya cewa har yau ɗin nan da nake maka magana babu tabbacin abin da ake ba jihohin ya iso daidai a jihar Zamfara. Na custom ne ji da an ka ce na 'yan custom da an ka ce a bayar, an ka ce an kawo shi ko trailer biyu, amma bayan shi saura fa. Yan jihar Zamfara ce fa minista wurin nan ya mi ke faruwa ne ga irin waɗannan abubuwa? Duk wannan ƙoƙarin jiha ne dai ta ga ta magance matsalolin 'yan jihar, take ta ƙoƙarin ta ga ta yi akan wannan. So haka shi ma wannan yana da kyau kasance a samu ƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Tabbas muna yaba ma gwamnatin tarayya da kuma halin da suka samu kansu a ciki da irin waɗannan abubuwa. Haka ni ga nawa fahimta, wannan coronavirus ta jawo abubuwa da dama abun kulawa. Ya kamata ya kasance cewar duk abun dibawa ne a ga abun da ta jawo mai amfani a riƙe shi, abun ta jawo mara amfani a ga cewar an magance shi, a ga cewar bayan coronavirus ɗin me zai biyo baya. Duk duniya abin da ake so mutum ya zama mai hankali fiye da kasancewa shi mutum ne. Komi ya faru ga tarihin duniya, bayan abin sai ka ga wani tasiri. An yaƙin duniya na ɗaya, an yaƙin duniya na biyu. Lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, Amerika ba wata babbar ƙasa ba ce. Ana ƙara yaƙin duniya na biyu ta zama ta shahara ta hito. Mun gaida an ka yi September 11. Kamin a September 11 wanda aka ce an kai attack, su Osama bin Laden da yaransu sun ƙone wasu abubuwa na America. Kamin shi za ka isko cewa ana ta kai kawo ga al'amuran duniya, wa'azuzzuka, ƙungiyoyin addini, kafa mu'assasat, kafa ofisosa.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a, mu nemi Allah zai mana kariya dangi.
Annoba, annoba na corona ta zama ruwan dare.
Corona gaskiya ce.
Masu kariya ta sun tafka kuskure.
Mun kare kai dangi.
Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare.
Corona gaskiya ce.
Masana suna bayanai mu an kare.
Mun kare kai dangi.
Matakai na kare kai sai mu bi su kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Mu zan wanke hannuwanmu akai-akai.
Corona gaskiya ce.
Da hannu sanitizer sai mu murtuka akai.
Mun kare kai dangi.
Ruwa da sabulu mataki na kare kai.
Corona gaskiya ce.
Fuskar mu mu bar yawan sa hannu a kai.
Mun kare kai dangi.
Tare atishawa in za mu gwiwar hannu za mu sa dangi.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Da akwai face mask abin sa a fuska ne.
Corona gaskiya ce.
Yana hakara iska garkuwa gare mu ne.
Mun kare kai dangi.
Kwayoyin cutar yana hana shigar su ne.
Corona gaskiya ce.
Ga mai cutar kuma yana hana fitar ta ne.
Mun kare kai dangi.
Ka'idar amfani da shi shine masana lafiya suna nuni.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Tazarar mita 3 junan mu za mu ba.
Corona gaskiya ce.
Mai tari mai nesa ba ma matsin shi ba.
Mun kare kai dangi.
Abin tara atishawa shara zuba.
Corona gaskiya ce.
Cunkoso koko dandazo bai kamata ba.
Mun kare kai dangi.
Kasar waje wanda ya dawo ya killace kansa sati 2 ya dace.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bai hukumomi haɗin kai mu zan kula.
Corona gaskiya ce.
Dokoki mu bi su dan kauce matsala.
Mun kare kai dangi.
Shawarar masanan mu za ta zama fitila.
Corona gaskiya ce.
Mu zauna a gida 'yan uwa kar mu hasala.
Mun kare kai dangi.
Domin kariyar mu al'umma mu bi doka hakan ga yada. Mu bi doka hakan ga ya dace.
Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bi shawarar masana don kare kanmu a ko'ina. Gwamnati ke kuma ki taimaka don sauƙaƙawa ga talaka. Attajirai birni da ƙauye ku tashi kuma ku taimaka. Domin in wani yana da shi abinci gida wani bai da shi. Ta bibiya don isar da shi, don tallafin yake ga masu shi, domin kar a yi kwana da shi. Ya al'umma mu dubi Rabbana, mu tuba laifuka muna da su. Ya Rabbana aghfir lana zunubana warham lana tawaffana musliman wa alhiqina bisalihin.
Saboda haka mun tabbatar wagga corona ɗin in ta wuce za a samu wasu canje-canje. To abinda a hankalin mai hankali daga jagororinmu, shugabanninmu, malamanmu, mu tsaya mai nazari, mu tsaya mai tunani sosai. Shin bayan corona mi zai biyo baya? Dole akwai canji. Dole duniyar nan sai ta wani canji, sai ta wani shakin, sai ta wani girgiza akai. Ko shiga jirage yanzu sai ya canza. Kenan ya kamata gwamnoninmu, shugabanninmu na ƙasa ne, malamanmu, kowa ya nazari mi zai faruwa bayan corona. Ya za mu gina al'ummanmu? Shugabanninmu an wayi gari ko da ciwon kai wani ya sama sai ka ga ya ruga ya ce Dubai za ya ko Ingila za ya adiba lahiya ta yi. Wani matar shi ma in ta yi ciki sai ta je awon ciki America ko London.
Akai. To yanzu an duwaɗa London ɗin, an duwaɗa America, babu tahiya can. In ka gina likitocin ka nan za su yi maka amfani, in baka gina su ba sai dai kai tsuwa kai kuwa ko ka mutu da ciwo, babu mai maka maganin su. To ashe kenan yanzu gwamnoninmu, gwamnatocinmu na jihohi da tarayya wajibi ne su yi nazari, su zo matasanmu a karantar da su likitoci, a karantar da su harkar noma, a karantar da su tattalin arziki. Duk abin da an ka sani muke biɗa waje, to yanzu mu dawo mu yi shi a cikin gida. Mu dawo mu gyara asibitotanmu, mu gina na ginawa, makarantun nan mu gyara su, mu taimaki ɗiyan talakawa, mu riƙa su. Mun gano yanzu cewa corona ta koyar da dole ka dawo gida ka zauna. Za ka ga cewa da wasu shugabanni, wani gwamna cikin wata watakila ya kwana 5 ga jiha tai ya tsere baya London, baya America, baya ina, baya ina. Yanzu dole ya dawo ya zauna, dole ya dawo ya zauna tare da talakawa yan uwa. Ashe kenan talaka na da kima. To yanzu ya kamata ka zo ka riƙa hannun ɗan talaka, ka bashi makaranta, ka bashi karatu, ka bashi kulawa, yana ganin ka kana gani nai, ɗiyanka na tare ɗiyanai, masu hitar da ɗiyansu karatu waje, yanzu duk wannan zai ragu. Saboda haka menene post corona crisis da za a iya samu? Ya kamata ya kasance cewa shugabanninmu a tsaya a yi nazarin waɗannan abubuwa ɗin, a ga yadda za a gyara su, a ga yadda za a samun tsari kyakkyawa, kuma a ga cewa an adalci. Wanda zai sata kuɗi ya kai waje aji, yanzu babu wannan. Mai sayan gida America ko Ingila, yanzu babu wannan. In ma kai wannan kayi shirme. Ka dawo ka gina gidanku, ka gina jiharka, ka gina al'ummarka. In sun ka zama wani abu, kai ka zama wani abu, kuma za su yaba maka. A dawo a yi koyi da irin su Sardauna wanda suka yi muna ABU Zaria, suka yi muna asibitota, suka yi muna polytechnic, suka yi muna gidajen jarida, suka yi muna mi, suka yi muna mi. Yanzu mu dawo mu yi koyi da su, mu ga cewa mun gina al'ummar mu ma. Wannan ni shi a shawarar da ke so in bayar.
To ranka yaɗe, kusan na ƙarshe, wani kira za ka wa al'umma domin ba ku gudunmawa don ƙara ƙarfafa wannan kwamiti ya samu nasarar gudanar da ayyukan shi, ranka yaɗe?
Al'umma na farko, kamar ni ce, mu yaba musu, mu masu godiya ga haɗin kai da suke bayarwa da fahimtar juna da aka samu. Wajibi ne kuma mu sake kira ga al'umma a ci gaba da haƙuri da dauriya wajen ganin an bi dokoki waɗanda aka tsara, dokokin da likitoci sun ka tsara a bi su. Haka kuma a ba da haɗin kai ga shiraruwan gwamnati na ganin cewa an ci nasara. Ba a iya game kowa. Allah subhanahu wa ta'ala yana koya mana darussa. Za a yi ruwan sama ka isko cewa wani wuri ba a samu ruwan ba, domin ya nuna maka cewa gwamnati komi ƙarhinta sai kaga ta mance wani ta ba wani, balantana wani mutum ko ɗan siyasa ne ko wane ne. Saboda haka muna kira ga al'umma a samu fahimtar juna kan wannan. Kuma gaskiya ina yaba ma kowa da kowa waɗanda suka ba da gudunmuwa, masu kuɗaɗe ne, masu hali ne, waɗanda suka taimaka ma gwamnati ko kuma suka taimaka ma ɗaiɗaikun mutane. Musamman irin 'yan siyasa, lokaci na siyasa ga azumi ya zo, mun ta ganin ana cewa wane ya kawo gudunmuwa a rarraba ma 'yan siyasa ta yi, wane ya kawo kaza. Ni gaskiya gare ni abun yabawa ne. Duk wanda ya taimaki wani, ni ina tare da shi, ina ƙarfafa mashi ko ina jinjina mashi, domin al'umma na buƙatar taimakon. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu, a nan za mu sa aya a wannan shiri. Muna fata an amfana, sai kuma wani lokaci in Allah ya so za mu kawo maku wani shugaba a wannan jiha ko wani muhimmin mutum domin tattauna abubuwa masu muhimmi a wannan jiha. Ranka ya daɗe, muna godiya da ka ba mu dama muka yi magana da kai.
Ni ma ina godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala shi taimake ku, shi taimaki Standard Voice Television. Allah ya sanya albarka.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Annoba